Mudi Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin taka ce in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
An yi walƙiya komai ya fito ba.
Ban fahimce ki ba.
Ina magana Aisha Musa da na taɓa gaya miki.
Na gaya miki karki wani abu akan wannan maganar. Ki tabbatar kina da ƙwaƙƙwarar hujja kafin ki ɗau mataki da kowa zai yarda da ke.
Ina tara hujjoji. Shi isa na neme ki a matsayinki na lauyata mai kare min baya.
Ni ba lauyarki ba ce, kuma bana goyon bayan ƙarya. Ina so duk abin da zaki ki tabbatar kina da madogara mai ƙarfi.
Aisha Musa munafuka ce kuma ciya amana ce.
Ni gaskiya ban yadda ba.
Biki yarda fa kika ce?
Eh mana, don me zan yadda alhalin ba ta yi min komai ba.
Ni ta yi min. Tun na har ƙofar gida na je na gansu fa, ita da Lukman suna zance.
Suna zance? Aurarta zai yi?
Ko ba magana aure suke yi ba, amma dai na gansu.
Ban ce baki gansu ba. Amma kin gansu suna cewa me?
Sai na ji abin da suke cewa sannan zan yarda da cin amana?
Ban ce ba. Amma ni na san Aisha Musa ba za ta ci amanar ki ba.
Wace irin kiyayya kike min ne? Me yasa wai dole sai kin ba Aisha Musa kariya ne?
Ba san ki ne ba na yi ba. Ba kuma kariya zan ba wa Aisha Musa ba.
To me kike nufi?
Ina so ne idan kin ɓata halaka kuke da Aisha Musa, Idan na tashi shirya ko ba sai na sha wahala ba.
Ba ni ba ita har abada.
Ni da ba abin da zan ce miki. Iyaka zan je in samu Aisha Musa mu je mu yi magana.
Azumi. Azumi. Ni dai na san yau bakin ciki kike. Azumi.
Na'am.
To, kawunki ya zo akan magana aurenki. Ya ko tafa hannu, ya ɗauki takalmansa ya bubbuga, ya ce sam ba zai yiwu ba.
To saboda me?
A'a, saboda shi ya ce ba zai ɗaura aure ba, saboda abin da ya faru a baya. Sai na ce mashi abin da ya faru a baya ya wuce, ai na yanzu ake magana.
To in ba zai ɗaura ma aure ba dole shi kaɗai zai ɗaura ba ga ƙanin mahaifiyata nan ba kawo Sadiq, ai sai a kira shi shi ya ɗauka. In abin da ya wuce ne, abin da ya wuce ya riga ya wuce, tun daga shahar Lukman yanzu ya zo magana aure kuma.
Azumi, ƙanin uwa baya ɗaura aure. Ai ƙanin uba shine yake ɗaura aure. Kuma kin san tunda mahaifin nan naku ya mutu, komai shi ya danƙawa. Kuma shine kamar matsayin mahaifinku yanzu Azumi.
Ni fa ina, wallahi in ba Lukman ba bana so, kuma ba zan auri kowa ba in ba Lukman ba.
Azumi.
Na'am.
Kin ga duk inda kika kai da ƙwazonki da ƙoƙarinki, idan fa Allah bai yi Lukman mijinki bane ba fa, ba za ki aure shi ba. Kuma duk inda kika kai da ƙoƙarinki, in Lukman ba mijinki bane ba za ki aure shi ba. Haba Azumi, duk wannan ƙoƙarin da nake ta yi ma, duk ba kya gani Azumi.
Yawwa Hasina, ya magana komanki ne gidan mijinki? Na ji kin yi shiru.
Mama ba zan koma ba.
Eh? Saboda me to?
Haba mama, ƙawata yake so ba.
Wace ƙawar taki?
Aisha Musa mana.
Aisha Musa. To wannan magana daga ina ta fito?
Labila Lady ce ta faɗa. Kuma bacin haka ma na gan su ƙarara da idona na ganta ita da shi.
Hasina, abin da kika gaza ganewa, kika gaza fahimta shine baki isa ki raba tsakanin namiji da mace ba. Ki cire wannan a ranki ko kya samu salama a cikin zuciyarki, ki sauwaƙe wa rayuwarki.
Washi me yasa yake son sai ya ci mutunci na? Me yasa yake son wai lalle sai ya ƙara aure ne mama? Mene mishi ne? Wani irin rashin adalci ne wannan yake min wai?
Hasina kenan. Ai abin da Allah ya ce, abin da shari'a ta ce, baki isa ki canza shi ba. Kuma ba cin mutunci bane ba. Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki yi biyayya a gidan mijinki, sai ki zauna lafiya. Wannan shine kawai. Da haƙuri da rashin sakantaki kankani ne. Kuma ladabi da biyayya shi yake sa ka mallaki ɗa namiji a hannunki ki ta juya shi kawan waina. Amma ko yaran yanzu kun kasa ganewa.
Na san dai ba bacci ta ba, kawai dai ta ki ɗauka ne. Hello.
Ina jin ka.
Amma tun ɗazu nake kiranki ba ki ɗaga ba, kuma na san kin gani.
Ƙwarai ma kuwa.
Kawai fa kika ce.
Ƙarya kake so in maka? Amma na yi mamaki da ka san abin da bai dace ba.
Na ji, duk da haka bai kamata na kira ki ba, kina ganin kira na ki ɗaukar wayata.
Idan haka bai dace ba, to ni haka na ga ya dace.
Ki daina faɗa haka. Wannan abin da kike yi san bai dace ba.
Kai abubuwan da kai can a baya na taɓa yi maka magana?
Dan na san wannan ba halinki bane ba, dan Allah kar ki fara.
Kaga, gaya min abin da zaka gaya min, ina da abin yi.
Au, ni ba ni da abin yi kenan?
Ban sani ba.
Me yake faruwa ne Hasina?
Idan ka gama abin da zaka faɗa, to ni zan kashe wayata.
Ni za ki kashe waya?
Ba ka da abin da za ka gaya min, ka kira Aisha Musa, ita ce take da abin da za ta gaya maka.
In wani abu ne a ranki game da Aisha Musa, dan Allah ki cire, babu komai tsakanina da ita.
Malam kenan. Wallahi ba za ka gaya min haka ba, na fi ƙarfin ka raina min hankali.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Hello? Hello, hello?
Wai tana ina ne?
Sabo.
Ina siyaman nan ne?
Wai dan Allah, dan Annabi, dan Allah Sabo. Dan Allah ina neman alfarma a gurinka. Dan Allah dan Annabi ka bari a yi auren nan.
Ba zan bari ba. Na ce ba zan bari ba, wannan auren in kin ga an yi shi to mutuwa ne. Amma matuƙar ina raye ba za a yi shi ba. Da wannan yaro Lukman.
Sabo, yarinyar nan a hannuna ba take. Kuma na riga na yi wa iyayen yaron nan alkawari zan ba su. Saboda Allah. Sabo dan Allah dan Annabi kada ka bani kunya a idon mutanen nan.
Me in kin kunyata idanunsu? Su wata kunya ce da su? Su ba kunya ce da su ba, saboda haka ke ma ki nuna musu baki da kunya.
Dan Allah dan Annabi Sabo, ina roƙonka arziki. Ka bani wannan damar.
Dama? Ban taɓa baki ba ne ko kin manta ne?
A'a ban manta ba.
To, saboda haka abin da aka riga ya aka yi ya wuce ya wuce.
Ka bani.
Yanzu kuma lokaci ne nawa.
Anya. Sabo, ka ko biyo mana hanyar da za ta bulle da mu?
Ni ko ni na san na biyo hanya dar hanyar da zan bulle gabaki ɗayan mu, hanyar da ba rami ba tudu babu kwana da za ta tayar mana da hankali.
Sabo, to wannan hanyar da ka biyo mana ba za ta bulle da mu ba. Sabo, ka bari yarinyar nan ta auri wanda take so saboda mu samu zaman lafiya.
Ba zan bari ba. Ina fa gaya miki auren nan fa ba fa za a yi shi ba. Kin ga da Allah ina zuwa inna. Wai ke inna tunda ke so kike sai kin kyautata yaron nan, ke ki zuciya mana, ki tattakura, ki pop, ki sulluɓo ya ki haife ta sai ki ɗauka ki bashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai in abu ya wuce ka ya wuce ka har abada. Sabo ya za a yanzu ka tunkare ni da haihuwa?
To ai kina son ki kyautata wani ne. Ga azance ana miki kina wani zance. Saboda ka aure ba zai yi ba. Ni ba zan bari wannan yaron ya auri yarinya ba.
Sabo, fitan min daga gidan nan. Fitan min daga gidan nan saboda kanka ƙara kona min rai fita.
Ba baiwa ba ne abun? In an ba hanya.
Fita Sabo. Sabo fita.
Wacce mata haife ki ta haihu.
Fitan min daga gida.
Ai abu ne na a wajen Allah. Ba gagara zai ba.
Amma wallahi kai ba ka tsoron Allah.
Abin da kika min shine zaman tare?
Hasina, kar ki fassara da abin da ya daidai da san ranki.
Duk yanda na fassara ki, na yi daidai domin kuwa kin shammace ni.
Baki daidai ba, domin kina son ki fassara da abin da ban yi ba.
Menene biki ba? Cin amanar tawa ne ko kuma yaudara?
Ko ɗaya ban yi miki ba, kin sa hakan a ranki ne shi sa kike ganin haka.
Da mijina fa na ganku kuna zance.
Kin dai gama muna magana, amma ba zance ba.
Ko ma dai menene na ganku wannan ba cin amana ba ne?
Ba cin amana ba ne.
Lalle baki da mutunci. Yanzu wannan ne ba cin amana ba?
Kamata ki tsaya ki saurare mu, ki ji abin da muke cewa. Idan yayi daidai da cin amana, sai ki ce cin amana ne, amma nan ba cin amana ba ne.
Me kika ɗauka cin amana? So kike sai kin aure shi sannan shine kika ci amana ta?
Ki daina sawa a ranki muna soyayya, ballantana har ki kama magana aure a ranki. Magana muke da shi ta daban.
Kada ki raina min hankali mana. Ai duk wanda ya ganku ya san zance kuke yi.
Hasina, wallahi Allah ba wani abu tsakanina da mijinki.
Gafara ce rufe min baki, maciya amana kawai.
Hasina, rantsuwa ne miki da Allah ba. Ai ya kamata ki yadda da ni.
Wata in yadda da ke? Ki sake cutar da ni ki ci amana ta? Na ki ɗin in yadda da ke.
Hasina, ki saurare ni mana ki ji.
Ba ki da abin da za ki gaya min in yadda, maciya amana kawai.
Kin san halina, ban taɓa cin amanar wani ba. Haka ke ma wallahi ba zan ci amanar ki ba.
Aikin banza aikin wofi, munafuka kawai maciya amana. Ba abin da za ta gaya min yadda da shi wallahi.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Inna.
Waye?
Hannatu ce fa.
Au.
Ba kya ɗaukan murya?
Anne? Ki wallahi to ya za a yi. Sanda zuwa.
Lafiya sani ina.
Yawa, yawa. Ya mai gidan?
A gida lafiyan shi ƙalau, na ma fita na bar shi ya tafi unguwa ne.
Allah sarki. Wallahi dawo da shi lafiya.
Amin amin.
Kin ga na tura ki zo ko?
Eh.
Alhamdulillahi. Ni dai wallahi tallahi don gaya maki komai ya rugurguza shi. Wallahi Sabo ba mutumin arziki ba ne. Bai san darajar kowa ba, shi bai san ma na gaba da shi ba. Me za a yi da halin Sabo?
Duk abin da yake nema da shi sai dai ya ƙare a kan shi insha Allahu.
Wallahi azumi ce ta riga ta ƙwallafa ranta akan magana auren nan nata. In ba don haka ba babu abin da zai dame ni.
Ki haƙuri. In Allah ya yarda komai zai yi daidai. Mu dage da addu'a.
To Allah ya yarda, Allah ya yarda, Allah ya maku albarka, Allah ya maku albarka. Wallahi ba dan na jin tsoron Allah ba. Alwalan nan da zan yanzu sai na zauna na yi ta tsinewa Sabo.
Haba inna, babanmu fa babanmu ne.
Saboda Sabo ba yi da kirki.
Yi haƙuri inna, babanmu babanmu ne. Amma insha Allahu duk abin da yake nema da shi zai ƙare.
Babanku ne, amma dai ba ku sa'a uba ba.
Abin da yasa na kirawo ka. Na je yarinyar nan mun gama duk abin da za mu da ita. Ka samu lokaci ka je, amma fa ka je kai kai kadai. Ka je ku tattauna da ita ku fahimci juna.
Yanzu an gama komai.
A, na gama komai.
Yanzu ma zan iya tafiya?
Yanzu nan kana so daga nan ma ka wuce. Ni fa ƙaunar ka nake.
Gaskiya ne.
A, haba.
Na gode.
Ai wannan abin duk yi wa kai ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, in dai zaka san naima kuma zaka ɗan riƙa yin abin da zaka yi. To ina tabbatar maka buƙatar ka zaka biya. Kai yau fa kwanan farin ciki zaka yi.
Gaskiya ne. Ai yanzu ɗin nan muna gama muna ban kwana da kai daga nan gurin ta zani.
Yawwa, to Allah ya jagora.
Ni dai fata na Allah ya sa idan na je ta karɓe ni hannu bibi, ka san yaran yanzu ne.
Eh. Ka daina raba wuta. Eh, ka daina raba wuta. Kawai dai ka san yaran yanzu dole sai da lallaɓe. Eh, sai da lallaɓe kuma sai ana ɗan yawwa.
Gaskiya ne. To shikenan.
Eh, to madalla, a ba wani bayani.
Ka kwantar da hankalinka.
To
In dai kuɗi ne, ka dai bari na dawo.
shikenan.
Kar ka damu.
Allah ya jagora.
Duk abin da kake so shi za a yi maka.
An gama.
Na gode.
Allah taimaka. Eh, sai ka da ɗin. A'a. Ka zo ka min bayani yanda kuka yi.
Aisha,
Na.
me yake damun ki ne, lafiya kuwa? Ya za ki ce mun ba komai? Ga alamun damuwa nan ƙarara a fuskar ki kuma ki ce mun ba komai.
Wallahi mun yi magana da Lukman ne akan zargin da ake mana. Ka san Lady ta je ta gaya wa Hasina wai muna soya da Lukman. Shikenan fa daga Hasina ta ganni muna magana da Lukman, baka ga kalacin mutuncin da ta mun ba, baka ga wulakancin da ta mun ba. Wai soyayya nake da mijinta.
Umaira, Hasina ba za ta taɓa fahimtar ki ba. Za ta iya yin abin da ya fi haka ma. Amma abin da nake so da ki, ki bari zan samu Lukman za mu yi magana da shi. Duk yanda muka yi za ki ji.
Ni fa ina tunanin zan je in same ta mai magana.
To shikenan, ba komai. In kika yi hakan ma daidai ne.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Lukman, yanzu Aisha take mun maganar da kuka yi da ita.
Wani zance fa?
Maganar ku dai da ita.
Ɗazu na je wajenta. Muna magana yadda za a yi mu ƙaryata magana Hasina. Tunanin abin da zai ji ya zo tsakanina da Aisha nake yi.
Abin da nake jin tsoron ya fara zuwa ya dawo din.
Wani abu ya faru ne?
Ka san wani abu yana faruwa. Yanzu Aisha take gaya mun Hasina ta kira ta a waya ta zazzage ta, ta ci mutuncinta.
Kaga abin da nake tsoro kenan? Ni na san Hasina za ta aikata.
Kai ka san Hasina wata buɗaɗɗiyar mace ce wanda fiye da haka ma abin da ta yanzu za ta iya yin wanda ya fi wannan.
Usman, da Allah yanzu menene abin yi?
Abin yi, ka je ka same ta, ka fahimtar da ita gaskiyar al'amari. Dan idan ba haka ba, abubuwa za su ci gaba da faruwa munana fiye da wayanda suka faru yanzu.
Wannan gurin namu ana sha. Me ya kawo ki gidan nan? Munafuka, me ya kawo ki gidan nan na ce? Ki fita daga cikin gidan nan.
Zan fita, amma dan Allah Hasina ki bari mu yi magana.
Ba ni da lokacin ɓatawa. Ki fita na ce miki.
A'a Hasina, Aisha Musa ce fa.
Na sani sai me?
Baki san me na zo da shi ba kike korata. Dan Allah ki saurare ni.
Wai na saurare ki ce min me? Amana ta fa kika ci. Me kuma kike so a gurina?
Bana neman komai a gurin ki sai alkhairi.
A tattare da ke babu alkhairi sai sharri. Don haka ki tattara ina ki ina ki ki bar cikin gidan, idan kuma ba haka ba zan miki sharri wallahi.
Ban shigo gidan nan ba sai da na shirya wa haka. Amma ina fatan zaki tsaya ki saurare ni. In ya so bayan kin saurare ni sai ki min duk me zaki min.
Ko kin zaɓa hakan ko baki zaɓa haka ma, cin mutunci shine ya dace a gare ki.
Na tabbata ko zaki ji kunya.
Hayaniya me nake ji? Me ke faruwa?
Wannan munafuka ce wai ta lallabo ta zo gurina. Bacin ta gama kwance min zani a waje. Me za ta zo ta min to?
Me ya haɗa ku Aisha?
Wai Nabila ce ta so ta gaya mata wai soya nake ni da Lukman har mun yi alƙawarin aure, kuma wallahi ba a yi haka ba.
Idan kin ce wannan ƙarya ne, to ni da na kama ku a ƙwar gida kuna zance, to shi ma ƙarya ne?
An yi hakan, amma baki san dalilinsa zuwa ƙofar gidanmu ba. Baki san me ya kawo shi ba. Ya kamata ki tsaya ki san haka.
Wannan gaskiya ne. Ya kamata ki dinga yin bincike kafin ki tabbatar da abu.
Bincike kuma mama, bacin na kama su ido na ƙarara na gansu, kuma rashin gaskiya ya bayyana a fuskar su. Wani bincike zan yi kuma?
To ke kin ji abin da suke cewa?
Ni ban ji ba, kuma daman bana buƙata in ji komai a tattare da su.
Idan na ji irin waɗannan kalaman suna fita daga bakin ki sai in sha mamaki. Wani irin tururi nake ji yana fita daga ƙwaƙwalwata. Ya kike tunanin zan aikata haka?
Wallahi kin bani mamaki. Sai da kika shiga jikina, kika san sirrina, na yadda da ke na baki amana, sannan kika ci amana ta. Wallahi kin bani mamaki, kuma kin ci amana, amana sai ta ci ki wallahi.
Hasina, me haka ne wai? Ni ba na son irin waɗannan maganganun, kin ji ko?
Hasina, mun daɗe fa tare ni da ke. Wannan magana ta yi ƙanƙanta a ce har za ki yadda zan iya aikata wannan abin. Kin san abin da zan iya aikata, kin san abin da ba zan iya aikatawa ba. Matuƙar za ki saurare ni, to za ki gaskata abin da nake faɗa. Kowa ya san Nabila Lady munafuka ce. Ba ta ƙaunar ki, ba ta ƙaunar aurenki. Ba ta son aurenki da Lukman, sannan kowa ya san aminiyar Siyama ce. Har ya za ki yarda da wannan maganar ta faɗa miki?
Gaskiya ne abin da kika faɗa Aisha. Ya kamata ki dinga yin nazari.
Wallahi ma ba komai tsakanina da Lukman. Magana muke fa akan yadda Hasina ta fahimce shi zauna lafiya.
Yanzu kina ji Aisha, ki yi haƙuri don Allah. Allah ya baki haƙuri, kin ji? In Allah da Allah zai shiga cikin wannan lamari. Ki yi haƙuri, kin ji?
Sai an ji.
Yarinya tana son ki, tana zuwa inda kike. Hasina!
Kin san wace ce wannan kwa kike bata ma haƙuri mama?
Ba zan bata haƙuri ba a matsayina na uwa?
Inda kin san wace ta ba za ki bata haƙuri.
To dai a dinga bincike saboda ka zuwa abin da na sani.
Na?
Hasina, ni fa na gamsu da abin da Aisha fa ta faɗa.
Kin gamsu mama?
Ƙwarai ko na gamsu. Aisha fa mai ƙaunar ki ce, kuma wallahi ba za ta taɓa cin amanar ki ba. Ki tuna baya, kun samu matsaloli da yawa wanda yarinyar nan ita ta shirya tsakaninku.
Mama kenan. Na kin yarda da maganar da take faɗa?
Ni dai na yarda da abin da ta ce.
Tare fa na gansu a ƙofar gida fa. Da idona na gansu fa mama.
Amma yanzu ba ta yi miki bayanin yanda aka yi dalilin da yasa ya zo ƙofar gidan nasu ba. Yarinyar nan fa tana da gaskiya.
Mama kenan. Ba zan ja in ja da ke ba.
Ki yi tunani da kyau.
Faɗa kuka da Hasina da kika je can ne?
Wallahi umma idan Hasina ya rufe. Wai ni yau Hasina ta kalla take ciwo munafuka a cikin gidansu. Ta manta duk irin ƙoƙarin da na yi don in ga aurenta da Lukman ya zauna lafiya. Wallahi na yi nadamar taimaka mata.
Amana ce guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Barka da fitowa.
Kai wannan da gani kai dan maula ne.
Dan maula kuma?
Kwarai, irin masu tsayawa akan titin nan ba.
Wai in tambaye ki, me kika gani kika faɗa haka?
Ka san mutuncin kanka?
Kwarai kuwa na san sa.
To kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan, idan kuma ba haka ba zan maka mummunan rashin mutunci.
Rashin mutunci kuma Siyama. Wai Siyama in tambaye ki, baki gane ni ba ne ba? Ni ne fa wanda kawunki ya turo ni gurinki.
Ka zo ka yi me?
In zo mana mu yi magana aure ni da ke.
A'a, ƙarya yake yi.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Siyama kawun naki shi yake yin ƙarya?
To shi kawun nawa shi na farko ne?
A'a.
A wani littafi aka rawaito shi?
Babu ɗaya.
To idan kana da hankali, za ka fahimci abin da nake nufi.
Lalle Siyama, na fahimce ki, tunda kawun naki shi ma baki ɗaga mai ƙafa ba. Ai kuwa na san babu wani mahaluki da ya isa ki ɗaga masa ƙafa.
Ashe dai ba asaran kuɗin tara ba.
Lalle Siyama, wai yanzu mutumin da ya zo neman aure gurinki shi kike kalla kike gaya wannan maganar ko?
Kar ka sa na fara maka kallon daƙiƙai mana, ni na yi maka kama da wacce za ka aura?
To wai in tambaye ki, ni kuwa menene laifina?
Na dai ga alamar sai mun sa ƙafar wando ɗaya ni da kai, idan ka sake zuwa ƙofar gidan nan, na gaya maka.
Lalle Siyama, ai kuwa zan dawo. Idan na dawo ni kuma zan ga abin da za a yi min.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani